Warewa wai don kafa wata jam'iyya don mu ci zaɓe a ƙasa baki ɗaya bai ciwuwa. Sai an haɗu da sauran yankunan ƙasar nan kana wani abin ke tasiri. Yanzu duk wani guguwa da ake ta shiga ADC, ta shiga wane ne, a ina yake faruwa? A arewacin Najeriya ne. The same kuskuren da muke ta yi a baya shi muke yanzu. Ni na kallon da wannan jam'iyyun da ake, wannan abin da ake ta yanzu a ADC din ma da suka shiga, saboda tsabar rashin adalci, sun iske shugabanni a wajen. Maimakon su ci gaba da tafiya da su, su a matsayin shugabanni, su kuma sun shigo domin amara. Ai abin da su ya fi ma'ana, ba wata rigima da zaka tada. Amma ka zo ka ce wanda ka iske ya kauce, kai zaka dasa kanka kuma ka yi abin da kake so. Ta za a samu zaman lafiya? Allah ji kan Muhammadu Buhari. Ya fara takara da Obasanjo a second tenure Obasanjo. A second tenure Obasanjo Buhari ya fito takara. Kowa ya san da Buhari yake da farin jini. Ya kuma ɗauki guguwa da mai yawa wadda ta ja jama'a. Amma ya ci zaɓe? Bai ci zaɓe ba. Saboda me? A daidai wannan lokaci arewa ce kaɗai ke ta Muhammadu Buhari. Aka zo karo na biyu, ya zo yi da Umaru Musa Yar'adua. The same wannan ruling party ɗin ita ke da jihohi duka kudancin ƙasa, ita ke da alaƙa da sauran jihohi. Still, duk farin jinin Muhammadu Buhari bai ci zaɓe a matsayin shugaban ƙasa ba. Amma dai ya samu 'yan majalisu wanda suka tafi ɗaiɗaiku daga wasu jihohi. The same time ya sake dawowa bayan Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji shi da rahama, ya rasu. Ya takara da Goodluck Ebele Jonathan. Aka kawo Attahiru Jega a wannan lokaci da muke kallon ɗan arewa wanda zai kama a ci zaɓe da wannan jam'iyya ta Muhammadu Buhari, CPC a wannan lokaci. Muhammadu Buhari bai ci zaɓe ba. Sai da aka zo karo na biyu wanda yake takara ne da shi ma the same Goodluck Ebele Jonathan. Kana Yarbawa su Tinubun suka zo suka rungumi Muhammadu Buhari, suka haɗa jam'iyyu, aka haɗu, aka haɗa ƙarfi da ƙarfi da Yarbawan da arewacin Najeriya, kana aka yi nasara.
To a daidai wannan gaɓar, idan ka kalli musamman bayanin da kai cewa Yarbawan da suka haɗu aka mara ma shi Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a wancan lokacin, in ka kalli wannan lokacin, a yanzu ma kamar akwai Yarbawa a cikin masu waɗannan jam'iyyar haɗaka ɗin nan misali.
Aregbesola ne kawai, tsohon gwamnan Osun State, shi kaɗai ne mutum da ya shigo cikin wannan tawaga ta ADC.
Yanzu kana so ka ce irin su Amaechi ba su da tasiri, su Peter Obi?
Ina mai tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen da suka zo ba su da tasiri a jihohinsu.
Irin su Amaechi misali.
Ina mai tabbatar maka da wannan. Abin da ni nake kallo ko da yaushe arewa shine mu tsaya mu kalli me ya kamata mu yi.
Eh, amma kamun mu wuce kan wannan gaba, misali idan ka kalli Amaechi, wasu sun danganta cewa kusan har uban gidan Nyesom Wike ne ma fa.
To tun bayan da ya bi gwamna, ga min tasirin da ya a shi. Kamar irin wanda Kwankwaso ke yi.
Kila irin na Aminu Bello Masari ne, ya yi gwamna kuma ya bar gwamnan da ke daidai wannan lokacin shi ma ya ci karen shi babu babbaka.
Ai in kana maganin kai gwamna kai tasiri a jihar da kake, kuma ka riƙa dawowa kana sa musu wani wanda kake kallon zai musu mulki, kamar Kano, kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To in kana irin wannan magana ne, kamar shi Bola Tinubu, duk gwamnan da ake sanyawa a Lagos shi ke sanya shi. Gwamnan da ake sanyawa a Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ke sanya shi. Ga min wanda Amaechi ya sanya a Rivers State.
To amma ai za a iya cewa kila shi kowa ne da irin tsarin siyasar shi haka.
No, ina so in nuna maka abinda kawai nake so in fito da shi a nan arewacin Najeriya su gane cewa warewa wai don kafa wata jam'iyya don mu ci zaɓe a ƙasa baki ɗaya bai ciwuwa. Sai an haɗu da sauran yankunan ƙasar nan kana wani abin ke tasiri. Yanzu duk wani guguwa da ake ta shiga ADC, ta shiga wane ne, a ina yake faruwa? A arewacin Najeriya ne. The same kuskuren da muke ta yi a baya shi muke yanzu. Ni na kallon Da wannan jam'iyyun da ake, wannan abin da ake ta yanzu a ADC din ma da suka shiga, saboda tsabar rashin adalci sun iske shugabanni a wajen. Maimakon su ci gaba da tafiya da su a matsayin shugabanni, su kuma sun shigo domin amara. Ai abin da su yafi ma'ana, ba wata rigima da zaka tada. Amma ka zo ka ce wanda ka iske ya kauce, kai zaka dasa kanka kuma ka yi abin da kake so. Ta za a samu zaman lafiya?
To amma wani zai ce kai ga kaɗan APC, amma kuma kana son ka nuna ma ita jam'iyyar ADC yadda za ta yi ta samu nasara.
Ina no, ina son gama duk, wato duk waɗannan abubuwan in ka lura son zuciya ne ke jaza mana shi. Abin da nake ƙoƙarin in mana magana shine Arewa, ni Arewan nake kallo. Abubuwa sun dame mu da yawa Arewa. Arewa ga talauci, Arewa ga rashin tsaro, Arewa ga rashin aikin yi. Arewa iliminmu za ka ce kamar 40 over 100 ne. Ka gane? Duk wani tsari wani na ci gaba an ba mu baya. In ka kalli ƙauyukan mu a Arewa, ba ci gaba ake ba. Still yanda suke over 30 years ko 40 years ba haka suke har yanzu. Saɓanin wani ɓangarori da ke ƙasar nan. In ka je za ka ga abubuwa sun canza, ba haka ya kamata mu zama ba. Ya kamata mu haɗa kanmu, mu san meye gabanmu. Na farko, kamar yadda nake sanar da ke cewa, me zai hana su wani shugaban da suke kirkirin haɗa wata jam'iyya su haɗe yayin da suke haɗuwan, su zannar da shugaban ƙasa, su nemi ganin shugaban ƙasa? Ai wannan abin da ya zo tsari ne aka yi a can ba dama. Za su goya mana baya Buhari ya shekara 8. In Buhari ya gama, su ma za a ba su dama su ba da ɗan takararsu a goya mashi ba, shi ma ya zo shekara 8. Ba za mu cika wani alƙawarin ba. Abubuwan da ke damu mu a Arewa nake son ita wannan al'ummar tamu da shugabannin namu su dawo su zanna wuri ɗaya. Ba mu da tsaro, ba mu da ga abubuwa nan.
To kila ai za a iya cewa, musamman tun da ka ce babu tsaron nan, babu ababen more rayuwa, to kila sanadin waɗannan abubuwan ba za su iya sa ko da an yi wancan alƙawalin batun da ita wannan jam'iyya ɗin ta yi failing, misali kamar yadda wasu ke zargi, kawai me zai hana a kawo wasu su zo su kuma su gyara abubuwan misali?
To ai ba sai in kana da tsarin da zaka iya samun wannan damar da zaka zama ba, kana ka zo ka gyaran, in kana ma da tunanin gyaran. Ba na mai gama ba, ba ƙarƙashin wannan tafiya bace ma duk irin wani insecurity mu a North West wannan abin ya taso ba. A before 2015 mu ba mu da wannan insecurity din a North West. North East ne ke da issue na Boko Haram wanda ya so ya taɓa ƙasar ma baki ɗaya, tunda abai har ya kai Abuja. Amma cikin ikon Allah, bayan shi Muhammad Buhari ya zo, wannan abun ya ta raguwa, ya ta raguwa, har ya kai ma kamar ma an yi defeating ɗinsu. But amma kuma issue na insecurity na wannan North West wanda Fulani suka addabi mutane, kullum ƙara ƙarfi suke.